Rayuwar masoya, shiri na mujallar matashiya. Rayuwar masoya.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shirin naku mai suna Sirrin Masoya. Shiri ne wanda a kullum, ko in ce a duk mako, mukan gayyato muku baƙinmu wanda sukan iya zuwa su kasance da mu don su bayyana mana irin abubuwan da suka fuskanta a soyayya. Shin ma suna yin soyayya ko ba sa yi? Wannan dai makon gashi muna da baƙuncin wannan baƙo namu, sai in ce baƙo, sai ka yi sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Sunana Abdullahi Musa Ismail.
To Malam Abdullahi, in ce da farko dai gashi yau dai Allah, in ce Allah subhanahu wata'ala ya kawo ka cikin wannan shiri namu na Sirrin Masoya. Shiri ne wanda mukan gayyato daman masoyan a ciki.
Gaskiya ne.
To Abdullahi, ka taɓa yin ma soyayya ita kanta?
Na taɓa yin soyayya kuma har yanzu ma ina kan yi.
Ita soyayyar
Ban fasa ba ƙwarai da gaske.
ana, amma dai ana dai ɗan taɓa ta kaɗan kaɗan, ba da yawa ba.
Eh, duk kin san ya danganta kowane mutum da akwai yanda Allah kan yi shi. Shi wani in yana son abu zai so shi da zafi sosai da sosai.
Eh.
Shi kuma wani in yana son abu zai so shi saisa saisa, ma'ana ba zai ba shi irin power nan ba. Amma ni mutum ne wanda in yana son abu nakan so shi da gaske, ma'ana ina son shi da zafi sosai da sosai.
Eh. To fa.
Shi ya sa soyayya ta wahalar da ni a baya.
To kafin dai mu shiga ciki, ita shin ma ita ɗin yaushe ka fara yin soyayyar tun da ka taso lokacin da ka girma, gashi yanzu aka ce har ma ka yi soyayyar da ta wahalar da kai. Shin yaushe, me ya baka ma sha'awar da za ka yi soyayya tun a farkon?
Shi kin san shi zamani, kowane zamani akwai abubuwan da yake zuwa da su.
Gaskiya.
Yauwa, na fara soyayya tun a da shekara ma 10 baya. Bana mantawa mace ta farko da na fara jin ina son ta a rayuwata ta kasance maƙociyarmu, ma'ana 'yar unguwarmu, wata ana ce mata Bilkisu.
Eh.
To, ita ce mace ta farko da na fara jin ina so a rayuwata.
Tun daga taso kenan ita ce tun daga yarintarka.
Yauwa, tun daga yarinta kenan.
Eh.
To ana nan ana nan tun ban ma san me ake nufi da so ɗin ba, kawai dai ni na ji tana burge ni.
Ita yarinya.
Ba tare da na ma san me ake nufi da so ba ko wani abu. To yau da gobe, yau da gobe dai har ta kai ga duk inda na san zan ganta, ni ma nakan
A'a.
kan kaina gurin don in je kawai.
Ta ya kake gane cewa ma kana son?
Yauwa, ma'ana na dinga bibiyarta sannan kuma na dinga damunta da kallo.
Okay.
Da haka na yi amfani wurin saƙa mata hakan a zuciyarta.
Ita ma wannan abun kenan ya sa kenan in ce ta san.
Har ta fara fahimtar cewa lallai akwai wani abu. Duk da dai cewa ita ma a lokacin yarinya ne, ba wai ta mallaki hankalin kanta ba ne, ta san kuma wani abu da ake nufi soyayya.
Kai a lokacin za ka yi kamar shekaru nawa kenan?
Eh, ni a lokacin zan yi irin kaman shekara 14 haka zuwa 15.
Sha. Ita kuma fa?
Ita kuma gaskiya ba za ta wuce irin 10 ba, 12 haka.
Soyayyar kawai ƙuruciya da yarinta za a ce.
Amma kuma yauwa, amma kuma me, ta kasance kyakkyawar mace ni a gurina. Don a kaf layin ma ban ga mai kyanta ba ni a gurina kenan.
Mm.
Yauwa. To ana nan ana nan kuma me yake da suna sai ya kasance yau da gobe, yau da gobe sakamakon kallon da nake yawan yi mata har ya kasance ta fara ganewa. Har muka zama ƙawaye ni da ita.
Ita
Har in za ta je makarantar boko takan biyo mun don in raka ta. Bayan nan kuma in na daidaici lokaci ya kusa za ta taso in je hanya in tsaya in abun nan.
to me ya baka sha'awar ma da har ka fuskance ta, ka je ka iya faɗa mata, ita ma kuma ta karɓi buƙatunka, har ya zamto ma kuna wannan kai ka raka ta, ita ta raka ka?
Eh, kin san kowane masoyi da akwai abin da yake bi a rayuwa.
Mm.
Shi wani kyawun halin mace shi yake burge shi har ya je gare ta. Sannan kuma shi wani Yana amfani da kyawu ne. Musamman ma mu matasa na yanzu mun fi la'akari da kyawun mace.
Mm.
Dan kafin mu duba komai kyawu muke fara dubawa.
Sai ku tunkari mace ku ce kuna son ta.
Idan muka duba kyawu, in muka ga yaya kike, in muka ga kin yi iyayi, sannan kuma sauran abubuwan sai su biyo baya. Tamkar irin su hali, ya ɗabi'unki suke da sauransu.
Mm.
Musamman ma in irin da aure muke santa. Saɓanin yanayin yanzu duk kin san sai ka samu kaso 10 duk ba wai sun je gurin mace ba ne don aure ko na an je ne kawai don a ɗan yi soyayya na ɗan lokaci amma ba lissafin auren.
Mm. Sai a tafi.
Don saboda shi wani bai ma da tsayayyar sana'ar da zai yi auren, wani ko wando ma bai iya siya wa kansa.
Gaskiya.
Balle kuma
To Malam Abdullahi, muna ta tafiya, kamar me zan ce maka, lokacin da ka fara ji tana son ta, ita ta amince? Yaushe dai ka fara ma kawai zuwa wajenta, ko kuma ba a fara zuwa wajen nata ba, ana kan zuwa ɗin nan gaba?
yanzu maganar da nake gaya miki,
Ita ta amince ko bata?
ta yi aure ita a yanzu.
Abin da ba a so.
Yauwa, sannan kuma ina tunanin ta ma haifi 'ya'ya sun kai kamar biyu a yanzu. Shi ya sa ba ma tare. Bayan nan kuma na yi soyayya da 'yan mata da dama, musamman ma nan matan Kano.
Bayan ta?
Shi wannan kuma ba wani daɗewa aka yi.
Ok, kai ba ɗan nan ba ne ba kenan?
Ni ainihi na ba ɗan nan garin ba ne, ni ɗan Kaduna ne.
Mm.
Yauwa, to nan kawai na zo harkokina ne. Ma'ana dai a me yake da suna? Ma'ana dai a ma taƙaice, ni ma ina cikin ƙungiyar Kannywood Group. Ni sabo ne amma.
Kana yin fina-finai kenan?
Yauwa, har waƙoƙi ma ina yi.
Na.
Yauwa, don ko wannan me take da suna Fati Washa haka, na yi mata waƙa.
Masha. Mm.
Yanzu haka ma akwai waƙa a wayata.
Masha Allah.
To kuma shi ne ma babban abin da ma har ya kamata ma ki tambaye ni dalilin da ya sa na yi ma Fati Washa waƙa da dalilin da ya sa tun farko kika ji an ce miki sunana Prince Abdul Washa.
To, to ai ita ba soyayya kuke da ita ba ko?
Ni santa nake.
Ai wannan nickname ne kamar zan ce wanda aka baka shi saboda soyayyar da kake mata. To ko in ce dakon soyayyar kake yi, ka riga ka je ka furta mata?
To amma ai za ki iya tambaya na meye dalilin da ya sa nake santa, sannan kuma ya aka yi ta fara burge ni har na ji ina santa.
To bari in maka tambaya. To ai kuma in ka duba, to amma dai mu je, menene dalilin da ya sa kake son ita Fati Washa ɗin?
Yauwa, shi wannan kin yi tambaya mai kyau. Wato ya kasance a da bana kallon fina-finan Hausa kwata-kwata kuma ko kaɗan basa burge ni. Kasancewar ni student ne, karatu nake yi.
Mm.
Ba abin da ya dame ni irin karatuna a lokacin. To ana nan ana nan sai wata rana na dawo makaranta muna zaune sai yayata mace ta je kasuwa a rana sai ta siyo wani fim ana ce masa Afara.
Mm.
Ni a da ban san wace ce wata Fati Washa ba ma kwata-kwata. To bayan ta siyo fim ɗin nan sai take ba da labarin an ba ta labarin yayi kyau. Shine sai na ji ni ma ina so in tsaya in kalli fim ɗin. Bayan an gama da abin da za a yi da daddare, bayan kamar sallar magariba sai ta sa fim ɗin sai ta fara kallo. To tana kallo yauwa, to ni ma sai na shigo.
Ita yayar taka kenan? Mm.
Ina shigowa kuma sai aka zo daidai inda aka fara nuno Fati Washa a gurin.
Masoyiyar taka kenan.
Yauwa, to tun da kuma aka nuno ta ɗin nan sai na ji ina sha'awar in ci gaba da kallon fuskan nan don in ji mene take magana a kai, me yake da suna, don kuma in ga yanayin irin acting ɗin nata. Alhalin a da ko kaɗan ba su burge ni.
Baka.
To bayan na zauna na kalli fuska sai na ji kawai ni don saboda ita ma nake kallon fim ɗin kawai.
Ka riga ka manta kenan ma da waccan soyayyar taku ta ba.
Yauwa, na ma share duk wani lissafi wannan.
Yanzu kawai ka dawo kan wannan ita Fati Washa.
Yauwa, sai na dawo kawai gaba ɗaya ni don saboda ita ma nake kallon fim ɗin. Bayan fim ɗin ya ƙare sai na ɗauki fim ɗin sai na koma ɗakin da daddare sai na ƙarasa shi sai na yi ta maimaita shi.
Mm.
Har in aka zo ma inda ba ta magana sai in yanke gurin in wuce in zo daidai gurin da take magana.
Da take.
Wani lokacin kuma sai in sa stop ma don in tsaya kawai ina kallon fuskarta ba don komai sai don saboda tun a ranar na ji ta yi min a rayuwa.
To wai shin ma, kada in katse ka, soyayya ce a lokacin ta fara shiga ko kuma me kawai yanayin acting ɗinta a fim ne yake burge ka, ko kuma menene, ko ka faɗa cikin ƙangin soyayyar ta za a ce ko me?
Magana ta gaskiya a lokacin Burge ni ta fara yi.
Kawai burge ka.
Amma kuma daga baya sai abin ya ci gaba da ƙarfi a gurina har ya dawo soyayya. Sai da ta kai duk wanda ya san ni a unguwarmu da layinmu ya san ina son ta. Har mahaifiyata ma sai da ta san da cewa ina son ta.
Kana son ta. Ita kuma kada in katse ka, ita kuma ta san abin da kake yi ko bata sani ba?
So tari ma wasu
Ka san irin wannan soyayya irin ta ce ake zuwa a ce an yi da na sani, kai kana can kana son wancan, shi kuma ba ta taka yake ba.
Gaskiya ne wannan. Kin san soyayya kala kala ne. Akwai soyayya mai daɗi, akwai mai ban tausayi.
Mara
To ni soyayyar da nake soyayya ce mai ban tausayi. Dan saboda soyayya ce wanda a lokacin bata san ina yi ba.
gaskiya.
Sannan kuma me ban taɓa ganin ta a zahiri ido da ido ba sai dai a cikin kwalbar TV.
To bari mu ɗan in ce mu jiƙa maƙoshi. Masu kallon mu, kada ku sha'afa. Kuna kallon wannan shiri ne na Sirrin Masoya daga nan ɗakin mu na yaɗa shirye-shirye na Mujallar Matashiya. Za kuma ku iya bibiyan mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya. Za kuma ku iya turo mana saƙonninku ta kan lambar wayoyinmu. Bari mu jiƙa maƙoshinmu sai mu dawo.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Yaɗa labaran ƙarya ko yin kalaman ɓatanci koma baya yake kawowa ga ƙasa. Mu guji yaɗa labaran ƙarya, aikawa, wallafawa da kuma turawa ga 'yan uwa da abokanan arziki da suke ma'amala a dandalin sada zumunta. Domin hakan na iya kawo tashin hankali ga ƙasa ko kuma koma baya a dukkanin ƙasa baki ɗaya. Mu taimaki ƙasarmu da al'ummarmu da ma addininmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da kuma kalaman ɓatanci. A kowane lokaci jami'an tsaro a shirye suke domin karɓar ƙorafi kan kalaman ɓatanci ko kuma yaɗa labaran ƙarya. Taimaki ƙasarmu da addininmu da ma 'yan uwanmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da yin kalaman ɓatanci. Domin hakan zai taimaka wajen ɗaga martabar ƙasarmu a idon duniya. Rage yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci zai taimaka wa jami'an tsaro wajen gudanar da aikinsu na samar da tsaro a ƙasa baki ɗaya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci na rage ƙimar ƙasa a idon duniya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci banda ne.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na Mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake sakawa a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin.
Mai talla shi ke da riba.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kun ji dai kafin mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokacin nan, kun ji yadda muke ta fafatawa da Abdullahi Prince Washa.
Prince Abdul Washa.
To ai da haka ne soyayya, soyayya, soyayya ta washa, kai ka ce ina kawai kana yin soyayya ne saboda tana burge ka.
Gaskiya ne Malama Tima.
To za ka iya faɗa mana wane mataki ma ka bi a lokacin da ta fara burge ka? Wane irin mataki ka bi wanda za ka ce gashi ka gamsar da kanka ma ita ma ta san abin da kake yi? Ka gane wannan?
Yawwa, na gode da wannan tambaya taki, domin tambaya ce mai kyau. Wato me yake da suna, tamkar yadda na gaya miki a baya, dukkanin wani ɗan adam da ya san ni sai da ya san ina son ta a lokacin. Musamman da wasu duk kuma ba ma ta san, har da danginmu, sai da ta kai ga mamana idan ta je,
Abokananka, 'yan uwanka, gidanku ma na ji ka ce har mamanku ta riga ta sani. Wannan wace iriyar soyayya ce ta washa?
ni na ɗauke ta ne kawai a matsayin ƙaddara ce, don saboda ni kaina ban san dalili ba a da.
Ce ka faɗa ƙaddarar so kenan.
Yawwa, na faɗa ƙaddarar so, sannan kuma na faɗa cikin soyayya mai ban tausayi wanda ni kaina ban san dalilin da yasa nake yin ta ba. Ni kaina wani lokacin sai in kalli kaina a matsayin kamar wahalalle ko wani abu, saɓanin yanda har a unguwa wa'ansu ma in suka ji ina labarinta ko friend ɗina haka, sai su dinga kallo na a kamar mara hankali ko wani abu.
Kai da kanka za ka kira kanka wahalalle kuma?
Wa'ansu ma har cewa suke ba ka da hankali. Da ai wannan ta riga ta yi ma nisa, ta yi ma nisa, ba lalle ma ka ganta ba har ƙarshen rayuwarka.
To meye na rashin hankali? Okay.
To ni kuma da a lokacin ban karaya ba kwata-kwata. Gani nake kamar yadda na riga na sani Allah shi ke da ikon komai kuma shi ke haɗa kowa a lokacin da ya so. Ban taɓa tunanin akwai ran da wai ni da ita ba za mu haɗu har mu zauna ba. Wannan ne dalilin da ya sa da soyayyarta ta ɗan rinƙa ƙarfi a raina.
To fa.
Har a gidanmu da suna ɗaukan abin rashin hankali. Da suka ga tamkar abin da gaske ne, har mama na ma har ta kai ga in ta je kasuwa da kanta take siyo min fina-finanta don ta kawo min sai in kalla. To ana nan ana nan bayan al'amarin nata na ji kullum ƙaruwa yake, sai na ji ina sha'awar ni ma in yi harkar nan tasu, harkokin fina-finan Hausa.
Soyayya washa ta yi ƙarfi. Ta fim kenan? Mm.
Kuma tun a lokacin sai na ji ina sha'awar ni ma in buga waƙa, ma'ana in baro gida in zo in same su mu jone tare da su, don saboda a tunanina daga zuwa na za su iya min alfarma su haɗa ni da ita, kuma tamkar yadda har suka ga misali ina da basiran waƙa ko labarin fim, za su iya dafa min su a wannan ɗina.
To yanzu Abdullahi, a matakin da kake a wane mataki kake yanzu a soyayyar tata?
Yanzu a matakin da nake shi ne,
Ka iya zuwa ka furta mata ko baka furta mata ba, ko kuma kana nan kana ta dakon? Na ga wannan batun taka kai ba zai ƙare ba.
za ki ji duk da cewa na kamar gaggawa kike, amma ba damuwa.
In dai akan washa ne. Ai ba gaggawa. Ina jin ka.
Yanzu a shi matakin da nake,
Mm.
tun daga lokacin da har soyayyarta ta fara ƙarfi a raina, sai na ma daina gane karatu kwata-kwata. Ba abin da nake ganewa sai ita. Ko zama na yi ba abin da nake illa hirarta da labarinta. Tana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ban ci gaba da karatu ba. Don saboda sau uku ina WAEC kuma ban ci ba.
Ka tsaya matakin sakandare kenan ko?
Har yanzu ina buƙatar Maths da English. JAMB kuma sau biyu ina yi, shi ma kuma shi na farko ma sai aka samu 175, saura maki 5 kenan.
Mm.
Na biyun da na sake kuma maimakon ai gaba sai aka yi baya, sai aka samu 135.
Sai aka yi baya.
Har babana a lokacin ya yi ta mun faɗa-faɗa sosai da sosai. Sakamakon ganin na yi WAEC sau uku ban ci ba, na yi JAMB sau biyu, shi ya sa ya ce ba zai ƙara biya mun kuɗi na makaranta ba, sai dai ni in nema in biya da kaina.
Ka biya da kanka.
To ni kuma dama tun a lokacin na gama yanke hukunci a exam ɗin da na yi a ƙarshe. Idan har wannan karon ban ci WAEC ba, to tabbas zan baro gida saboda in taho nan Kano don saboda in neme ta, ma'ana kuma in nemi 'yan ƙungiyarsu na Kannywood in yi join da su mu ci gaba da harka.
Yanzu dai Malam Abdullahi, ina dai tambayar ka, ba zan fasa ba. Na ga dai ai sharhin naka akan nata. Wane mataki kake akan soyayyar tata? Ta san kana yi ko bata san kana yi ba? Abin da nake so masu kallon mu su ji kenan.
To, matakin da nake kai a yanzu, tabbas ta san cewa ina son ta.
Mm.
Ba don komai ba sai don saboda na kai waƙar da na yi mata, na ba friend ɗinta, tight friend ɗinta.
Eh.
Yana nan a Abnur Entertainment, ana ce masa Abubakar.
Eh.
Kuma ya tabbatar min da cewa ya ba ta faifan sidin waƙar nan a hannunta.
Ba dai ku haɗu ba da ita.
Amma tun da Allah ya halicce ni, duk tsawon soyayyar da na yi mata da wani abu, sau ɗaya na taɓa ganinta a rayuwata. Kuma sau ɗayan ma ba mu taɓa haɗuwa ni da ita mun yi magana ba.
To fa. Soyayya.
Amma sakamakon da farkon zuwa na, na zo da kuɗi in je nan in je nan don saboda ina neman ta, har ta kai ga ma wa'ansu su jawo ni a jiki su damfare ni, wa'ansu kuma sai su jawo ni ce za ka ganta, za ka ganta, za mu kai ka ganta, za mu kai ka.
Duk dan soyayyar da ake mata?
To me yake suna? Haka haka dai mutane suka dinga raina min irin hankalin nan. Har raina na ji daga baya ya ɓaci, na haƙura da neman ta, na dakata. Ba wai don ba na son ta ba, har a yanzu ina son ta kuma ina son in ganta mu zauna don saboda in karanta mata duk wahalhalun da na sha a kanta. Duk da cewa a yanzu ba wani zuwa nake neman ta ba ko wani abu. Wannan ne dalilin da ya sa shine sallar me yake da suna zuwa na nan garin Kano ba don komai ba sai don saboda ita.
Akan soyayyar Washa.
A dalilin ta ne na fara zuwa garin Kano.
Bayan ita babu wata wacce kuke soyayya ma?
Saɓanin da ban taɓa ma zuwa Kano ba.
Eh? Bayan ita babu wacce kuke soyayya da ita?
Bayan nan gaskiya muna soyayya da wata a yanzu, amma ba a nan garin take ba, a Bauchi take ita.
Mm.
Ita kuma ta kasance mun haɗu ne ma a Facebook da ita.
Eh.
Amma kuma ita magana ce ma ta aure a tsakanina da ita.
Ce abin ya yi girma kenan.
Dan iyayenta ma sun san maganar kuma ni ma na sanar da nawa iyayen. Amma kuma me, ba za ta yi aure ba sai ta gama karatu saboda yarinya ce ƙarama.
Mm.
Ba wai babba ba ce, ba za ta wuce irin shekara 16 ba haka. Sannan kuma daɗin daɗawa sai nan da shekara 2 sannan kuma za ta gama karatu.
Amma ita kun je an yi magana da iyayenta za su baka ko?
Na shirya na je Bauchi, da kanta ta gayyato ni in je Bauchi.
Mm.
Na shirya kuma ta yi min kyakkyawan tarba da na je. Ta kai ni kuma na gaishe da mahaifiyarta da yayi mun yi waya da ita, ta sanar da ni tabbas mamanta ta yi masa bayani.
Iyayenta kenan.
Ya ce zai samu lokaci sai a sa rana in dawo don ya ƙara ganina.
Da baban nata kenan za ku je magana aure ma za a yi. Ita dai ƙaddarar Washa tana nan gefe yanzu dai
Yauwa, magana aure ita ƙaddararta tana nan. Wannan kuma ƙaddara ita ma ta Bauchi da na haɗu da ita, ita ma tana nan.
ce an samu ƙalubale kenan a kai.
Ita dalili shine yauwa. Ita wato dalili tamkar ita Fati Washa da na yi miki bayani a baya.
Mm.
Ita wato ta kasance tana burge ni, ma'ana ina so in me yake da suna, ina so in ganta a kowane lokaci ko kuma mu kasance tare a kowane lokaci.
Mm. Kawai ita dai tana burge ka irin wasu abubuwa da take gudanarwa kawai su suka
Yauwa, don a da ji ne ko aure ne ma ni zan iya aurenta da Allah ya sa hakan za ta kasance.
za ka iya za ta kasance.
Ko a ya take ina son ta. Wannan shine.
To Malam Prince Washa, dan ni na ƙara maka Abdullahi, ni ma na ƙara maka yauwa.
Yauwa, za ki iya kirana da kowanne in dai har za ki haɗa da washan ma yayi.
To ka san lokacin da aka ɗiban mana zan ce gashi nan gashi nan ne tunda
Amma ai ya kamata a sa maki waƙa ko ki ji ta.
waƙa sai ka ba mu ita za mu san yadda za mu yi da ita. Yanzu wace shawara za ka ba wa masu irin soyayyarka ta ƙaddara zan ce wanda za a ce kuma suna da wanda suke so su samu ribar shi nan gaba, wane irin
Shawarar da zan ba yauwa, shawarar da zan ba su matasa irina a nan shine su ƙaddara wa rayuwarsu komai lokaci ne, sannan kuma komai ƙaddara ne daga Allah.
shawara za ka ba su? Mm. Mm.
Yawan bururruka na banza yana da kyau a rage su. Sannan kuma duk abin da za ka so a rayuwa kada ka zafafa shi, ka so shi saisa saisa. Saboda idan ka zafafa shi za ta iya yiwuwa kuma ba za ka same shi ba.
Za a samu.
Sannan kuma sakamakon zafafa shi da kai zai iya ma illa wata rana a gurinka. Yauwa. Sannan kuma ina kira ga matasa akan duk abin da za ka so ka so shi don Allah, ma'ana Kai soyayya ta gaskiya don saboda ita gaskiya ba ta ƙarewa a kowane lokaci, kuma za ta amfane ka a duniya, sannan kuma za ta yi maka amfani a lahira.
Ita soyayya ma ai gaba ɗaya da gaskiya ake faɗanta.
Sakamakon ita ƙarya da komai daren daɗewa wata rana sai ta ƙare. Kuma kin san dama Hausawa sun ce shi ramin ƙarya ƙwararre ne.
Ƙwararre ne, haka yake wannan.
Yauwa, shi ne.
To masu kallon mu, kada ku sha'afa dai a nan muka kawo ƙarshen shirin namu. Duk da an ce mai Hausa na ake cewa ƙarshe laifin daɗi laifin daɗi ƙarewa.
Laifin daɗi ƙarewa ko?
A nan muka kawo ƙarshen shirin, sai dai in ce ku tara da mu wani makon don ku ga baƙuncin baƙon da za mu kawo muku a cikin shirinmu na Sirrin Matasa. Wanda ni Fatima Abdulhadi Hotoro nake gabatar muku, sai kuma ɗan uwa abokin aiki wanda ya saita mun na'urar, Ahmad Tyson, nake cewa sai wani satin.
Matashiya.